Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama Ubangiji subhanahu wa ta'ala za mu dubiya zuwa ga abdalu zikri la ilaha illallah wa abdalu du'a alhamdulillah. Kamar yadda ya zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda yake cewa mafificin zikiri shine bawa ya ce la ilaha illallah. Daman can kafin zuwan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ki ga yadda Annabi yake cewa abdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyen abin da na faɗa ko nake faɗa da annabawan da suka zo kafin zuwa na, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine ko ita ce la ilaha illallah. Kuma mun sha bayani a darussan da suka gabata cewar ita la ilaha illallah la tatruku zamban wala yasbiquha amalun. Ita ba ta barin zunubi faɗarta, kuma babu wani aiki da bawa zai faɗa wanda ya fi ka ce la ilaha illallah. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah, ku sabanta imaninku da faɗar wannan buwayyar kalma, ita ce la ilaha illallah. Wani hadisi ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo da wani uslubi mai kamaceceniya da falalar la haula wala quwwata illa billah. Ita ma la ilaha illallah, akwai hadisin da Annabi yake cewa iksiru min qawli la ilaha illallah fa innaha tadfa'u an qailaha 99 baban min ad-durri adnaha al-hammu. Ku yawaita fadar wannan kalma, kalma ta shiga musulunci, kalma da take maida wanda ba musulmi ba ya zama musulmi, ita ce la ilaha illallah. Domin yawaita fadarta yana tunkuɗe ma'abucin faɗar wannan kalma, mafi karamci abin take tunkuɗe ma'abucin faɗarta shine damuwa. To wanda da yawa ne kan ce in mutum ya tambayi kansa me kake da shi wanda yake a gaban ka sama da damuwa? In aka cire maka damuwa, to me ke damun ka in baka da damuwa? So don haka ita la ilaha illallah shi ita ce faɗarta shine mafi girman zikiri da Allah subhanahu wataala yake so mu faɗa. Shi yasa za mu duba, in ka duba suratul Ghafir, da yawa wasu tafsirin daga cikin magabata suna cewa ghafiriz zambi wa qabili tawbi shadidil iqabi zit tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Sukan ce ghafiriz zambi liman qala la ilaha illallah. Inda kana ce la ilaha illallah, to tana samun maka, tana zama dalilin samun gafarar zunubanka. Wa qabilit tawbi, kuma idan kana cewa la ilaha illallah wa qabilit tawbi liman qala la ilaha illallah, kuma Allah mai karɓar tuba ne ga wanda yake ko yake cewa la ilaha illallah. Ghafiriz zambi wa qabilit tawbi shadidil iqab, Allah shadidil iqab ne liman lam yaqul la ilaha illallah. Duk wanda bai cewa la ilaha illallah, to Allah mai tsananin ukuba ne ga irin wannan mutum. Zittaul, Allah ma'abucin ni'ima ne, yalwa kake so, arziki kake so, liman qala la ilaha illallah. In ka riƙe la ilaha illallah zaka samu taimakon Allah, zaka samu yalwata arzikinka. Daga cikin tafsirin wasu sun zo da wannan ilaihil masir, makoma a wurin Allah take gabaki ɗaya. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Ita la ilaha illallah a wannan siyaki na la ilaha illallah ta zo so biyu ne kacal a cikin Alkur'ani mai girma da wannan siyaki na la ilaha illallah. Ta zo a cikin suratul Safat, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Sai ta kuma suratul Qital, suratul Muhammad, ina Allah ke cewa fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Amma idan dai magana ne kuma a ce maka la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, da irin wannan siyaki, shi kuma akan ce in ka duba za ka ga kusan ta zo 36, wani ƙauli ta zo 37. Inda za ka same ta 37 sai ka haɗa da hatta idza adrakahu al-gharq qala ashhadu anna alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. To akan haɗa da wannan shine aka ce to zaka ga siyakin la ilaha illallah ya zo wurare har 37 a cikin Alkur'ani mai girma, daga suratul Baqara zuwa ya ayyuhal muzammil. In mutum ya duba al-muzammil ya zo da fattakhizu wakila, ita ce aya ta ƙarshe. Rabbul mashriq wal maghrib la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila, ta ƙarshe kenan. Ta farko kuma ta fara daga wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim, aya ta 163 in ban manta ba, cikin suratul Baqara. To idan muka duba dai wannan adadi na la ilaha illallah yana daga cikin wani sirri wanda hatta Imam Ali radiyallahu anhu yake cewa a habibi, masoyi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sanar da shi asararun da ke cikin ƙarshen la ilaha illallah, musamman wanda suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Yace kuma tun daga lokacin da Allah ya sa manzo Allah ya gaya mishi, bai sake kai komo ga neman ma wata mafita da ba wannan ba. Tare da fatar za mu yi dubiya zuwa ga wannan babban zikiri, wanda wannan zikiri ba abin da zaka faɗa fiye da shi, ko ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Duk da mutum zai ga la ilaha illallah, duk su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, duk suna cikin la ilaha illallah ne. To suna nan, za ku ga duk yadda zaka tarar da mafita sai ga cewa tana da alaka da la ilaha illallah. Halin da muke ciki a yanzu, muna buƙatar mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Su kansu jagororin, Allah ya buɗe musu hanyar nasara. Da yawa za ku suka samu kullewa daga tunaninsu, kullewa daga basirorinsu, domin duk lokacin da bawa ya bar Allah, to gaskiya Allah yana barin sa. Abin da ke sa ka samu taimakon Allah, ka zauna da natsuwarka, ka iya tuna alkhairi, to gaskiya sai in kana tare da Allah ne. Shi yasa waɗanda za su ga Allah ya musu baiwa da cewa su bayin Allah ne, ma'abota ambatan Allah, to su ƙara godiya ga Ubangiji, suna bisa taimakon Allah. Domin duk yanayin da zaka shiga, in dai kana tare da Allah, to Allah na tare da kai. Lokacin da duk bawa ya bar Allah, ya sa tunanin shi gaba, Allah zai baka da dubararka. So muna kira ga al'ummar ƙasa baki ɗaya cewa mu fuskanci Ubangiji wajen neman mafita ga ƙasarmu da mu kanmu, hatta su kansu shugabannin, Allah buɗe musu hanyar nasara, hanyar da za su samar da mafita ga ƙasar da mu 'yan ƙasa ɗin. Tare da fata Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, Allah ya raba mu da baƙin cikin duniya da lahira, Allah ya sa ita la ilaha illallah ta zama kalmar mu ta ƙarshe ranar da muke ban kwana da wannan duniya. Bisir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.